الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan rana ta yau Laraba ta ba wa ranar samu. Allah ya ba mu alhairai. Yau 13 ga watan Shawwal a wannan shekara ta hijiran manzo Allah 1447, wacce ta daidai da 1 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan, watan haihuwar manzon Allah a miladiya. 20 ga Afrilu aka haifi annabi. Eh, haƙure da gaske, ai ba za mu manta ba. Ai wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari, ina ambatan annabi, ina tana cikin duk abun kallo da abun dubawa. Yau 1 ga watan April a wannan Afrilu a wannan shekara ta 2026. Masu bibiyan mu na kusa da nesa, muna cikin wannan littafi na fiqh na ibada, musamman a mazhabar Imam Malik. Muna cikin maganar siffar salloli ɗin nan da ayyukan da ake a cikin salloli, musamman farillan salloli na farilla guda biyar da kuma ragowar nafilfili, abin da ake a cikinsu. Sanin sallah wajibi ne, a san sallah, a kiyaye ta, saboda inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a tsayar da sallah, aqimu salati, tsayar da ita, ma'ana ku yi ta a cikin sani kuma ku kiyaye ta a lokacinta. To mun zo maganar, bayan maganar da ya bi siffofin sallar isha, sai kawo kuma abin da ake ɗorawa. Za mu tashi akan maganar wuturi. Na'am, sai ya ce thumma yusalli shafa'a wal wutra.
ثم yusalli
Mun nasabci wutura saboda shafa'i mafa'uli ne, shi ma kuma wuturin mafa'uli sani ne, saboda adafi akai. Sannan shi mutum daga nan an so ya sallaci shafa'insa da wuturi. Shi shafa'in nan mafi ƙarancinsa raka'a biyu ne. Eh, mafi ƙaranci raka'a biyu, amma an kai raka'a huɗu ma shafa'i kai, in kai shida shafa'u shafa'u kai. Duk abin da ya kira biyuwa biyuwa shine shafa'i. Mu dai abin da ya fi shahara, ka tashi kai shafa'i da wuturi raka'a biyu rak, ka dora da wuturi raka'a ɗaya. A'a, shafa'in aƙalluhu ne. Mai Ashmawi ya gaya ma haka. Saboda haka yanzu wannan fahimtar da ake cewa iya raka'a biyu raka'a biyu ne kaɗai shafa'i, ba haka abin yake ba. Duk wasu biyu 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 shafa'u ne, shi wuturi ne guda ɗaya. Na fata ana jin wannan. Kuma wuturin nan fa, wuturin nan wata sunna ce mai ƙarfi a cikin salloli, a cikin sallolin nafila. Kafin ka samu wadda za ta fi shafa'i wuturi ƙarfi, wuturi kai sai an caza da akwai, amma sai an caza. Saboda me? Saboda inna Allah wuturun yuhibbul wutura. Allah mara ne, yana son mara. An bai mutayi yana daga cikin sunnoni masu ƙarfi, kamar yadda za mu yi magana, wato mafi ƙarfin sunnoni a bisa mashahuri. An ce alwutura don jinsi ne. Ya ce wuturin nan da kake gani ya fi sallar idi. Daga farko kenan ya fi kasan dai tanadi ake sallar idi, a fito mutum bai samu ba ya dinga jin kamar ya ma ya asara. Ai ina zuwa an yi sallama sai ji kamar ma ya azumin nasa, kuma babbar sallah ne yana zuwa. To wuturin da aka ajiye ma kullum ya fi idi. Eh, sai a daɗa tunawa ko ziyara, a tuna mu tuna kanmu. Ya ce ya fi idi, kuma ya fi sallar neman hasken rana, neman lokacin da rana ta kisfe ɗin aka shiga firgici. To in an yi ta ɗin, an yi ta, to wuturi ya fi ta daraja, ya fi ta girma, kuma ya fi sallar roƙar ruwa. Amma wuturi bai fi umara ba, wuturi bai fi umara ba. Kaga da ya ƙarasa ya fi umara, to kaga Kaga anan masu kashe kuɗi a tafi umara, a yi hau jirgi, a yi biza, a yi waye, sai ya ce je ka, kafin ka je in an jima da daddare zan kamo ka, amma alada alada. To bai fi umara ba. Haka dai wannan sharhi yake bayani na Samar da ne, yace kai bari dai umara haƙiƙa ta fi wuturi. Haka nan raka'atar ɗawafi, wato bayan mutum ya yi sa'ayi, bayan ya yi ɗawafi, bayan ya yi ɗawafi bakwai ya kewaye ɗakin Allah, aka kai wata ke zu min maƙami Ibrahima, ko wata ka zu, ko wata ka zu, wata ka zu da wata ke zu an karanta duka can fi'ili amri, nan kuma madi ne. To wuturi bai fi raka'atar ɗawafi ba, bai fi su girma ba. An fahimta yi? Domin su raka'atar ɗawafi sun fi umara, saboda suna daga cikin aikin hajima. Ya ce wa amma salatul janazati, amma kaga sallar jana'iza, to wuturi ya fita, wuturi ya fita. An gane ai? Eh, sallar jana'iza wuturi ya fita. Fa hiya dunal wuturi, sallar jana'iza tana bayan wuturi, kuma haka idi din, kamar dai yadda karatu ya kasance. To ya ce sallaci wuturi mu je ya nan ya isa iktifa'in a ƙara mutane zaburarwa akan wuturin nan, inda muna ganin zama kamar ma wani ma baya yi, wani ma in yana yi ba kullun yake ba shafa'i da wuturi ba. Eh, ba bincike, a tafi haka, wanda ya ji ya ji. Na'am.
جهرا.
A fili ake karatun wuturi.
وكذلك يستحب في نوافل الليل الإجهار.
Haka nan kamar yadda muka gaya ma formula, duk nafilar dare tun daga magariba, tun daga bayan magariba, duk nafilar da za a yi da daddare so ake ka yi ta a fili, karatun ka yi a fili wanda za ka ji da kanka. Nafilar rana kuma tun daga gama sallan asuba, irin su wadduha ne da sauransu, to daga nan gaba ɗaya in dai nafilar rana ce, a raɗe ake so ka yi. In ka yi akasin haka, ba ƙabali ba ba'adi. Ma'ana da ranar nafilar sai ka yi ta a fili, da daddaren ka yi ta a raɗe, ba zai ja ma ƙabali ko ba'adi ba. Amma dai abin da aka fi so ƙa'ida a fadalu, nafilar dare a fili, nafilar rana a raɗe. Kuma wannan hikima ce ta shari'a, ko ka gane ko ba gane ba. Domin hankali zai ce to Allah baya ji ne da daddare sai an ɗaga murya? A'a. Ya fi ji ne da rana ko ya fi sanin abin da zuciya ta? A'a, ba ka bane, ta'abbudan ne kurum. Akwai abin da ake kiransa ta'abbudan. Idan shari'a ta kawo abu, ko hankalinka bai gane ba, sai ka ce to wannan ta'abbudan shine kamar taimama da alwala. Akwai ta'abbudan kurin a ciki. Idan taimama ta'abbudan ce, alwala ce hankali zai dan yi istidraki, kamar za a je gaban Allah, hankali tambaya zai, da za a je gaban Allah mai ga ana alwala ce, kai baka san in za a je gaban babba sai an wanke fuska, an yi wanka ba ma, a yi wanka a gyara fuska ba? Eh, to kaga hankali ya da wannan. Ana nan kuma an gama alwala, dama ruwan kenan, ruwa ya kare, kuma sai aka yi rihi. To wai rihin nan lalata wankin fuska yi? A ba san ma ya fita ba. Gashi fa sai kuma ya ce to ai alwalan mata warware. Sai hankali ce kaman yaya? Ce ai rihi aka yi. To can kuma sai aka ce mama za a yi, sai aka je abu aka bugi ƙasa budu budu, toka toka, ƙasar da take budu budu, irin ƙasar nan bulus da ta yi budu budu. Da ya wanke fuska, yanzu kuma ya zo ya bugi ƙasa ma ya shafa fuska ya yi budu budu. Hankali zai ce to me haka? Ɗazu ka ce gaban Allah za ka wanke fuska, na yarda da wannan, yanzu kuma ka canja shawara za ka tafi gaban Allah ka yi buɗe. Ce kai, ta'abbudan, ni ma ba da hujja, ta'abbudan ce. To mu je.
وفي نوافل النهار الإسرار.
A cikin nafilfilin rana gaba ɗaya al-israru, sirrantawa ake yi.
وإن جهر في النهار
Amma idan ya bayyana karatu a nafilar rana A nafila fa, ba a zahar ba.
في تنفله.
Kakkaro a zahar dan ka ji ana yarda ka ce to ai ka ji wannan fatawar. A babun nafila ake ma magana. Sai ya bayyana a cikin nafilar rana.
كذلك واسع.
A wannan abu ne mai faɗi, ya halatta inda ya ga dama ya yi.
وأقل الشفع ركعتان.
Ka gani, aƙallu kenan, mafi ƙarancin shafa'i raka'a biyu ne. Kaga ka yi huɗu, ka yi shida, ka yi takwas, ka yi 20, ka yi, ka yi, ka yi, aƙallu dai aka ce. Yanzu Allah za ma mu dinga yin aƙallu ɗin ma, a riƙe alƙawari a ce kullum mutum shi za. Wasu malamai kwanan nan mun yi irin wannan sallah a nan, na ce akwai guraren da sun yi sallar isha'insu, limamin da shi ake yin shafa'i da wuturi, shi kenan, wasalan wa kitabihi, in ji Bahaushe. Kaga dai an sallama mutane saboda wani baya yi. Na'am.
ويستحب أن يقرأ في الأولى بأم القرآن.
An so a shafa'i a raka'a farko mutum ya karanci Fatiha
وسبح اسم ربك الأعلى.
da sabbi isma rabbika la'ala. Kaga an ƙara mana lamari.
وفي الثانية بأم القرآن.
A raka'a ta biyu kuma an so ya karanci Fatiha
وقل يا أيها الكافرون.
da qul ya ayyuhal kafiruna, da qul ya shine da ya karanta da qul ya ayyuhal kafiruna, an so yayi haka. An gane yayi.
نعم. ويتشهد ويسلم.
Sannan ba haɗewa zai yi saraka uku a jumlatan wahidatan kamar yadda ake magariba ba, zai sallama daga shafa'in.
ثم يصلي الوتر.
Sannan sai ya sallaci wutirin.
ركعة.
Raka'a ɗaya.
يقرأ فيها بأم القرآن.
A cikin wutirin zai karanci Fatiha.
وقل هو الله أحد.
Da qul huwallahu ahad.
والمعوذتين.
Da qul a'udhu bi rabbil falaqi da qul a'udhu bi rabbin nasi, saboda shahararsu, saboda sirrinsu. A saukan mace tafsirin bana dai mun ji abin da qul huwallahu take. Sahabin da aka tura shi ya jagoranci yaƙi ya dinga zabga qul huwallahu har aka dawo, aka kawo ƙararsa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Kai, ya kake karanta qul huwallahu?" Ya ce, "Saboda ina son ta, siffar Allah ce." Take Allah ya turo malaika Jibril ya ce, "Muna son ka saboda qul huwallahu nan." Ga Falaki da Nasi dafa'i. Ko ba komai, mutumin da yake yin wuturi din, mutumin da yake yin wuturi yana jawo kansa dafa'i. A jefa ba zai jehu ba, a sihirce ba zai sihirantu ba, a lankwame ba zai lankwamu ba. Maganin mayu. Eh, kul huwallahu da Falaki da Nasi. Kuma ni a iya rayuwata ma, ni dai na jaraba na gani, babu wani sirri in mutum zai kwanta bacci ya karanci kul huwallahu da Falaki da Nasi, sirrin da zaka ji ruhinka ya ɗauka caji dandana irin su. Ni dai ruhina yana ɗaukan cajin su wallahi. Kul huwallahu da Falaki da Nasi akwai sirri a cikin su sosai. Kuma dama yana daga cikin hikimar Allah ma, komai hikima ne, tunda ya ce wala qad yassarnal qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir, sai aka sa mana irin su qul huwallahu, Falaki, Nasi, surori gajejjeru tun a farko. A sauka irin tamu da ba sauka daga, ka san saukan mu irin ta nan Magarib, tsarin mu, tsarin nan nahiyar mu, yaro in ana koya masa Qur'ani daga ƙasa ake ɗaukowa, saboda ya fi jawo hankalinsa. Dan da na zai je ya haddace sura guda, da ya zo kafin wani lokaci sai ya je ya haddace qul a'udhu bi rabbin nasi, a har yayi sura ɗaya. Daga nan sai a ce ya haddace Falaki, har yayi biyu. Daga nan ya haddace qul har yayi sura uku. To kaga zai ji daɗi, ya samu surori. Amma ka zo ka ba shi Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, sura uku ba, kafin ya gama su ai ya karya. Yawa, wancan ya yi sura uku, wannan ma ya sura uku. To kaga zaburarwa ce, sai Allah ya kawo mana su ƙasa saboda su zama sauƙi a gare mu.
وإن زاد من الأشفاع.
Kai, idan mutum ya ƙara daga cikin shafa'o'i biyu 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 ɗin nan,
جعل آخر ذلك الوتر.
to abin da za a yi, booking ɗin wutarin ya ajiye shi, sai ya sanya wutarin a ƙarshen closing ɗin sallarsa ta dare. Amma akwai fatoyi ma da dama, idan mutum ya yi wutarinsa tun farko, saboda bacci yana ɗaukar sa, duk da dai za mu zo wannan masala insha Allah, sai tana nan gaba kaɗan.
وكان رسول الله صلى الله عليه من الليل.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana qiyamul layli kullum.
Shi haƙƙin manzon Allah tahajjudi wajibi ne, amma a gurin ba manzon Allah ba, irin mu al'ummar sa, abu ne na kwaɗaitarwa da samun darajoji da ɗaukaka a gurin Allah, amma shi haƙƙinsa wajibi ne. Yana sallah raka'a 12.
ثم يوتر بواحدة.
Sannan ya yi wuturi da ɗaya.
وقيل 10 ركعات.
A wata ruwaya, kamar yadda aka samu daga sai da Aisha, ta ce a raka'a 10 manzon Allah yake.
ثم
Kaga anan akwai sabanin ruwaya kenan, ko sabanin fahimta da aka yi ko annabi yana raka'a 12 cikin dare, ya rufe da raka'a ɗaya, kaga 13 kenan. Eh, ko annabi 10 yake? To malamai sun yi magana a cikin wannan hadisin na sai da Aisha cewa shi annabi yana tashi da yayi alwala, akwai abin da yake korar shi dan, kamar a exercise din jiki, a ce jiki salamu alaikum. Saboda kakka manta ba, sallar nafila annabi, sai da Aisha ta ce kakka tambaye ni kyawun su, ai ta shauki ne, shauƙantarwa ne saboda tsawon su. Abdullahi dan Abbas ba ya zo ya ga annabi cikin sallah cikin dare ba a hadisi, yace annabi ya karanta Fatiha, ya karance suratul Baqara kaf. Yace da ya faro suratul Baqara, ca nake zai tsaya aya 100, yana zuwa ya wuce, ca nake zai tsaya aya 200, ya wuce, sai da ya gama suratul Baqara. Kuma karatu a nitse, kuma ba zai wuce ayan neman gafara ba sai ya nemi gafarar, ba zai wuce ayan neman rahama ba sai ya nemi rahama, ba zai wuce ayan raja'i ba sai ya yi raja'in. Karatu a nitse. Yanzu suratul Baqara wajen hizifi 5 ce fa. To shi annabi in ya tashi yana yin nafila raka'a biyu masu sauƙi, saboda jikin ya motsa, a koyi shedan, a ji nishaɗi. To ita sai da Aisha ta lissafa wannan biyun a cikin wancan 10 da zai yi dogwaye, kaga 12 kenan. Wani lokaci kuma bata lissafa da wannan biyun ba, kaga 10, kaga ba saɓani kenan. Wakila ashara ko yawwa.
ثم يوتر بواحدة.
Sannan ya wuturi da raka'a ɗaya, sallallahu alaihi wasallama.
وأفضل الليل آخره.
Mafi tsadar dare, mafi darajar dare a ibada ƙarshen, in dai na fulfuli ne. Wanda da an yi sallar isha zai tashi na fulfulinsa, ya kyauta. Amma wanda in ba bacci yake ɗaukensa ba, ya aje na fulfulin nasa ya tashi cikin ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ko 4 ko 5, wannan abu ya yi kyau. Eh, ko 4:30 haka, musamman dai ƙarfe 3 ɗin nan za a samu abin da za a samu. Akwai sirri cikin ƙiyamun laili fa. Ƙiyamun laili fa, duk fa mai neman Allah ya turfafi ƙiyamun laili. Duk mai neman yardar Allah, eh, inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Mai neman yardar Allah ya tumfari ƙiyamun laili. Eh.
في القيام.
A wajen ƙiyamun laili, ƙarshen dare ya fi sirri.
فمن أخر تنفله
Wanda yake da damar iya jirkinta na fulfulinsa, ya jirkinta wuturinsa bai yi ba da wuri, to ya jirkinta ya zuwa ƙarshe.
ووتره إلى آخره فذلك أفضل.
Gaskiya hakan ya fi falala. Ko kuma in ka yi ta wurin can, in ka tashi ka sake. Sai dai a wuturi ne ake da a ƙawalai. Idan tun a farkon dare ka yi wuturinka, to in ka tashi kai sake na fulfulinka, ba sai ka sake wuturi ba, na farkon ya ishe ka, saboda in ka sake ya zama shafa'i. Eh, wasu malamai ma sun ba da fatawa idan ka kuskura ka sake wuturi har ya zama shafa'i, to yanzu abin da ake nema sake sabo, eh, sabon wuturi. Kaga to ashe kin maimaitawa shine aula, amma su bibiyun ka iya maimaitawa da yawa.
نعم، إلا من الغالب عليه.
Cewar mutum ya jirkinta sallar ƙiyamun lailinsa sai can ƙarshen dare zai yi, shi ya fi falala. Sai dai fa illa man ghalibu alaihi, sai wanda bacci ya fi ƙarfinsa. Ka ga an bacci ya fi ƙarfinka, ba ka iya farka, sai dai ka ji an tada sallah ko ma ka ji assalamu alaikum a masallaci. Tun farko ɗinyar makawo ta nuna a hannunsa. Me ɗinyar makawo? Ana gama sallar isha yana fulfulinka, har wuturin ma ka iya jefa shi, ko mai ta fanjama fanjam ko ka makara can dai ka fita da fitarka.
نعم.
ألا ينتبه.
Cewa baya iya farkawa.
فليقدم.
To sai gabatar da witrahu.
Na'am.
Falyuqaddim witrahu, sai gabatar da wutaransa tun farko. Kaga magana shafa'i kenan. Shi kamar yadda za mu samu nan gaba, shin shi wuturin nan sai an yi shafa'i ake yin sa, ko kawai za ka iya tashi kawai ka wuturinka? To akwai maganganu da yawa kai. Akwai wanda suka dawo cewa lalle sai ka fara shafa'i, kai masa shimfiɗa da shafa'i. Wasu ce a wutarin ma an kai shi kaɗai yayi. To amma mu yanzu alhamdulillah, Allah ya saka malaman mu na fiqh, tun daga Alari, Ashmawi, sun hutar da mu. Shafa'i da wuturi aka sani, shafa'i da wuturi. Yanzu wannan fitowar ma cewa ka iya yin wuturi kai kaɗai, wani ma bai san da ba cewa a iya yin wuturi shi kaɗai. To kaga yanzu masu karambanin ilimin zamani, wani dan ya kawo sabuwar fatawa sai zai ci ai shi wuturi kawai yake. Ai an san nan, an san da wuyan biri. Ana bin mutane ne cikin gwargwadon ilimin su, ba sai an kawo musu abin da za su rikita ba in ba su kai ba. Tunda shi jahilci kamar yunwa ce. Jahilci idan ka iya koyarwa dan da na ɗauko mutum abin da zai ma zai gane. Yi masa sauƙaƙa mutum abin da zai gane. Me yasa muke samun yanzu tambayoyi da fatan alhairi a cikin karatun fiƙo? Sai muka fahimci masu bibiyan mu ma a duniya wannan karatun suna da matuƙar neman sa. Ba wai karatu a shiga channel ko wani shafi ai ta debate na wani, ga abin da yake muhimmanci. Ai sanin ilimin ibada, alfiqhu anfasu shay'in anta zakirahu, haka mai talimi ya ce fiqhun nan shine aula. Amma yanzu an gama zage-zage, an gama kafirce kafirce, ba wanda ya sallama wa wani, kai wuya ni wuya, kuma nan aka fi bi bayan ga ahammu ibada. To shi jahilci kamar yunwa ne. Idan ka zo da mutum abinci, ba shi ya ci tukuna, inda wata magana kwayi kwayi daga baya. Wayar da kansa akan abin da yake shine a hammu. Amma yanzu ka ajiye mutum tuwon shinkafa, miyar taushe, in she fi so, ga nama, sai ka zaunar da shi kana kaga abincin nan, shinkafan nan, lokacin da aka siyo wadda za a yafa, lokacin damunan ma bata faɗi ba, har ma muka bari wata 3 yayi damunar ta faɗi, aka je aka yafa shinkafa ake yi, aka yafa ta, aka zo aka yi sa taki kaza, muka ɗauko 'yan barema muka. Yanzu wannan jawabin yake da buƙata ko ka ƙyale shi kintsa tukuna? To haka koyar da ilimi yake. In ka ci gaba da wannan lissafin, kafin a gyara shinkafar ta zo, hatta ruwan da aka saya za a dafa da itace da muciya da tukunya, ka zo miya, ka ga tumatirin nan lokacin da aka yi yafi, aka yi dashe, aka yi maganin kwari, kwandon ma da Allah wannan yake buƙata. Duk jawabai ne ba shi kintsa. To haka jahilci yake, da ka zo takaita wa mutane abin da za ka dunkule musu su yi ibada. Haka abin da malaman fiqh suka kenan. Yanzu aka zo ana ƙaryata su, hutar da mutane suka yi. In ilimin ka yayi ƙarfi, ka je ka gano hadisin, amma dai yanzu ka zo sallah kai ga yanda take. Je.
مع ما يريد من النوافل.
Eh, faliqaddimu tirahu ma yuridu min an-nawafil, da abin da yaso daga nafilfili tun farkon dare yayi.
أول الليل.
Tun farkon dare ya fita da fitarsa.
ثم إن شاء إذا استيقظ في آخر
Sannan in ya so idan ya farka, in Allah ya taimake shi ya farka a ƙarshen dare, sai ya nafilan kuma nafilfilin abin da ya so daga a cikin daren ko a cikin sallolin da yake yi.
تنفل ما شاء منها مثنى مثنى.
Raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama.
ولا يعيد الوتر.
Ba zai sake wuturi ba, ba zai sake yin wuturi ba. Za mu tsaya a nan, eh, saboda lokaci. Yau a nan za mu tsaya. Wala idul wutura, an gane yayi. Za mu dora wa man galabarhu aynahu an hizbihi, gobe nan za mu tashi insha Allah. Yawa, yau ba a yi da yawa ba, yan uwa sai su yi haƙuri, musamman wanda suke bibiyan mu a nesan duniya, muna ba su haƙuri. Ba wai yan nan gaba da gaba ba, yan nan gaba da gaba ai dama ana buga a kullum. Yawa, ana buga a kullum. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.